Ya zaki ma haka? Wani ne ɗiban albarka ne irin wannan? Duk irin abubuwan da na miki duk ba ki gani ba? Eh, kar ki manta fa lokacin da kuka zo neman aiki da 'yan mata kyawawa da wanda ba su kai ki ba. Amma ido na ya hango ki nace a baki aiki, yanzu abu sakamakon da zaki min kenan?
So what? Da qualification ɗina da komai shi ya kani nan gurin. Shi ne kake neman na zubar da mutunci na? Ina son ka sani ilimi na ne ya kani nan gurin, ba wani abu ba, ba kuma na zo ne don in zubar da mutunci na ga mutanen banza irin ku ba.
Yanzu ne zaki dubi tsaba ido na ki rinka gaya min irin wannan magana haka?
An gaya maka kai duk abin da za ka yi, ka ɗau duk matakin da kaga za ka iya ɗauka.
Lalle wuyan ki yayi kauri. Lalle wuyan ki yayi kauri. To bari ki ji, ki saurari abin da zai biyo baya. Tunda abin naki ya zama shakkiyanci da shegantaka, na fi ki sharri.
A kawu, yanzu kana nufin wata sharri ne da kai?
Ba ma sa?
To ina son ka sani, idan kana tunanin kai masharranci ne, to daga yau ka rinka tunawa ka haɗu da mace, sai na nuna maka kaɗan daga cikin sharrin mata, idan kuma ka yi musu mu zuba ni da kai. To, magana ta gaskiya dai shine kamfani ya yi asarar 11,666,000. Kuma a iya bincikenmu babu abin da zai fita daga kamfanin nan ko ya shiga ba tare da an sani ba. Don haka a iya duka binciken da yake cikin fayil ɗin nan, duk abin da ya shiga ya fita da sa hannun general manager a ciki.
A kawu, ya aka yi wannan abu ya faru?
To, an gari da ka san shekarar nan an yi wahalar mai. Diesel, muna sayan diesel a wani lokacin sai mu kai wata 3. Kullum sai mun sai diesel. Drum uku, drum huɗu.
Shekara 3 da ya wuce, an zo lissafi a zaman ƙarshe na shekara, an yi asarar miliyan 6. Shekara 2 da ya wuce, an zo zama na ƙarshe na shekara, an yi an duba an ga an yi asarar miliyan 2.5. Sannan wannan shekarar kuma miliyan 11 da wani abu. Me yasa haka ya faru?
Ka san maganar diesel ɗin nan ranka ya daɗe. Ga kuma kayan gyaran production.
Diesel, diesel kake gaya mu. Diesel ɗin nawa ake siya a shekara a wannan ma'aikatar? Kafin kai wannan aikin, na yi wannan aikin. Ka san me dalilin da na ɗora ku a kai? Saboda idan kai na ƙasa da kai za su gani su ma su biyo baya su yi. To amma na fahimci cewa a zuciyarka akwai hasada. Don haka ba zan taɓa tafiya da mai hasada ba. Wallahi sai ka biya su.
Gaskiya a iya binciken da muka yi, mun gano gaba ɗaya cewa waɗannan kuɗaɗen sun fita ne ta hanyar sa hannu da rubutu. 200,000 ne kaɗai wanda ba sa hannunsa ba.
To a nan kuma me za ka ce?
Aikin maganar diesel ne da na gaya ma ranka ya daɗe. Wani lokacin fa muna wata fa.
Kai dakata, kar ka sake ka mai da ni mahaukaci. Wannan kuɗin da ya ɓata miliyan 11 da wani abu. I will call you back. Wallahi, wallahi wannan kuɗin da ya ɓata miliyan 11, duk yadda za ka yi ka dawo min da su. Kuma lokaci ƙalilan zan ɗiban maka ka dawo min da kuɗin nan. Idan ka ƙi, wallahi za mu sa kafar wando ɗaya da kai. In ma ya kama kai ka wajen hukuma, zan kai ka.
Asma'u, cikin dare kina ta addu'a, dare yayi, tashi mu je mu kwanta. Allah ya karɓa da kika roƙa.
To shi ke.
Mu je mu kwanta.
Ya Allah ya Ubangiji. Wannan halin da mutum ke ciki, Allah ka fitar da shi. Allah ka taimake mu ka mana jagora. Allah ka mana magani.
Asma'u, ni da damuwa ta same ni ma ina iya bacci. Ya za ki tashi ki zo zauna ki kasa bacci?
Ta yaya zan samu natsuwa kuma hankali na ya kwanta bayan kana cikin wannan hali na kwanci? Ta yaya zan sanya haƙarƙari na na kwanta alhalin wanda ke da haƙƙin da ya fi na mahaifana a gona yana cikin wani hali? Ko da kuwa ya yi bacci, to yana tunanin wata matsala. Ni ina roƙonka, don Allah ka bari na yi wannan addu'a. Amma idan kana buƙatar wani abu a gona a matsayina na matarka, to wannan ba wani abu ba ne a gona.
Shi kenan Asma'u. Na baki ki ci gaba. Allah ya samu dace. Barka da yamma Alhaji. Barka da yamma Alhaji. Alhaji, barka da. Barka da yamma.
Me ya kawo ka?
A Alhaji, dama na zo ne in gaya maka akan maganar kuɗin nan ne, kai haƙuri Alhaji. Kuma ina iya bakin ƙoƙari na akan maganar kuɗin. Dan a halin da ake ciki yanzu ma na sa miliyan 2.5 a account.
Miliyan 2.5 ka sa? Ni da nake da miliyan 11 a wajenka. Miliyan 2.5 ma da ka sa, ni ne na ɗau mataki a kai, ni na je na haɗa ka da hukuma. Shi yasa ka sa miliyan 2.5. Shauran kuma fa? Don haka shauran kuɗi na idan baka sa ba, to za ka ga abin da zan maka.
Alhaji, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Baka san irin ƙoƙarin da muke.
Shut up! Dama ina sane da ke.
Ai tun da kika auri mutumin nan kina bin shi tirtsi billi, na san cewa alkafura zai kai da kuɗi na. To.